Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Gudun aure kashi na 49. Annabin Rahama bai hore mu da hore matayenmu ta hanyar ƙaurace musu tsawon wani dogon lokaci ba. Ya hore mu a duk lokacin da iyalanmu suka mana wani abu na kuskure. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku nesanta kanku gare su na takaitaccen lokaci ko kuma ku ƙaurace musu a shimfiɗa. Ku buge su kaɗan da gefen rigar jikinku. Gashi nan a zaune, ya nuna min yayi nadama abin da ya aikata, amma ya faɗi hujjarsa ta yin hakan. A cewarsa idan ya kasance a kusa da ke a koda yaushe zai iya ɗaukar matakin da rayukan kowa zai iya ɓaci. Wannan shine dalilin da yasa ya ƙaurace miki na tsawon wannan watannin. Amma yana bin sha'aninki domin sanin halin da kike ciki. Ya yi shiru kafin ya sake numfasawa. Ya ci gaba da cewa kamar yadda kika yi min alƙawarin cewa za ki ci gaba da zama da shi a haka, to ina horon ki da cewa wani abu makamancin abin da kika aikata kada ya sake faruwa. Idan kin samu ciki irin na haihuwa ki bar wa Allah, domin duka hukunci yana hannunsa. Mijinki ya tabbatar min da cewa shi ma har yanzu yana sha'awar ci gaba da zama da ke, domin yana son ki. Wani dalili mara ƙarfi ba zai sa ya rabu da ke ba, ko da ko Allah bai kaddara masa haihuwa ba. Saboda haka Dada da mai gidan ya gana za su zama shaida a tsakanin zaman nan da muka yi, wanda nake da burin Allah ya sa ba za a ƙara maimaita shi ba a tsakaninku. Idan matsala ta fuskanto ku, za ku yi maganinta a junanku, tunda dukkaninku ba yara ba ne. Ya juya ya dubi inda yake zaune cikin nutsuwa. Ya ce ranka ya daɗe, kamar yadda dai na gaya maka da farko cewa wannan yarinya marainiya ce, mahaifiyarta ƙanwata ce, ni kuma a matsayin uba nake a wurinta. Da Allah ka riƙe ta amana. Domin babu wani dalili da zai sa ka aure ta cikin sutura ka dinga ɗora ayar zargi a kanta. Ko da a gidan karuwai ka auro mace, yana da kyau a ce daraja ta aure ta sa ka mutunta ta. To ballantana Amina da tun tasowarta a natse take. Duk da irin jaraba da ta fuskanta a baya, hakan bai sa ta sarayar da mutuncinta ba. Sanin da ne mata ita ɗin zakakura ce mai himma da zuciyar neman na kanta, amma ba taɓa mata shaidar banza ba. Matarka ce, idan da rabo wata rana za ta zama uwar 'ya'yanka. Don haka muna neman wannan alfarma a wurinka, a matsayinka na mai nisan shekaru da suka fi nata. A duk lokacin da ta yi maka laifi wanda ba ma fata haka, sai ka kira ni a waya ka gaya min. Ni kuma za ka ga yadda za mu kwashe da ita. Magana gaskiya Alhaji Tajo, idan Amina ta sake aikata maka wani laifi makamancin wannan, ka sake ɗaukar mataki da shari'a ta haramta, zahiri ni zan shige mata gaba a ko'ina domin a karɓa mata haƙƙinta. Shiru ya ratsa ɗakin kafin ya sake nisa. Babu wata fargaba ko shakku ya ci gaba da maganarsa. Sannan kuma sai abu na gaba. A madadin ni da mahaifinta da sauran 'yan uwana, muna sake baka haƙuri bisa abin da ta aikata maka. Ta yi kuskure a zahiri, wanda kowa aka yi wa hakan ba a kyauta masa ba. Yadda ka ce ka yafe mata a gabanmu, Allah ya sa hakan take a zuciyarka. Yanzu zan sa ta ta sake baka haƙuri, domin tabbas yin hakan shi ya dace da ita. Tun da gaba ɗaya mu maslaha da kwanciyar hankali muke nema. Jikina ya sanyi jin abin da yake cewa. Na yi shiru tare da sake yin ƙasa da kaina. Ina jin Dada tana cewa kuma karfa mata asiri baka tona mata ba. Allah ya maka albarka, mun gode sosai, ka ji ko? Allah ya saka da alkhairi. Dan Allah kada ka sanar da iyayenka da ƴan uwanka, saboda kada su tsane ta. A zahiri kowa zai ga ta yi maka mugunta, tunda ita tana da yara da wani namijin. Kai ne abin tausayi da jaji. Mun gode bisa rufe magana nan da kai, Ubangiji Allah ya shi maka albarka. Sai ta fashe da kuka, ta sa gefen mayafinta tana share hawayen. Cikin kukan take cewa uwarki tana kwance a kabarinta, amma na san a dalilin wannan zaman sai an tashe ta ta ji abin da kika aikata. Ai ita biyayya aure ce ta kashe ta, bata taɓa saba ubanki ba har ta koma ga Allah. Ga ya gani nan, tunda take da mijinta shekara da shekaru bai taɓa kawo mana ƙararta ba. Sai ke ko Amina. Dama ai ya gana ta gaya min kin ce ba damuwarki bace dan an lissafa miki aure, ai ba akan ki aka fara ba. To wallahi ba za mu yafe miki ba idan har kika kashe wannan auren. Babu mu babu ke. Baban Saude ko dariya ce ta kama shi jin irin zantakar da take. Ya ce ai magana ta riga ta ƙare dada, menene na kuka kuma? Ba wani dalili da zai sa a tashi uwarta daga makwancinta. Insha Allahu tana nan lafiya ƙalau kamar yadda muka je muka rufe ta, tana cikin rahama Allah. Ji ne zuciyata ta tsinke dalilin kukan da dada take sharɓa, wanda na tabbatar da cewa mikin da ya jima da warkewa a zuciyarta ne aka fama mata. Dama duk lokacin da ake wani taro a family ɗinsu sai sun yi kuka idan suka tuna da ita. Wannan lamarin da yake faruwa ne ya tayar mata da hankali, yasa take tikar kuka kamar yanzu aka yi mata mutuwar. Kuka na dinga yi a hankali ina jan hanci, Can ƙasa na ce, Baban Saude, insha Allahu babu abin da zai sake faruwa. Wannan alƙawari ne maka. Zan yi iyakacin bakin ƙoƙarina akan abin da ka ce min. Na yi shiru tare da sake jan majina. Na dubi wajen da yake zaune wanda kaf hankalinsa yana kan ni da Dada. Da alama kukan da muke yi din ya fara sosa masa rai. Na ce, don Allah ka yi haƙuri. Insha Allahu ba zan sake aikata ba. Sannan ni ma don Allah ka yi min adalci ka zauna da ni lafiya. Ka daina ƙullace na idan na yi maka wani abin. Yin hakan shi yake ƙara tunzura min zuciya, har na aikata abin da baka so. A natse ya furta, kada ki damu, magana ta shige insha Allahu rabi. Za ki shirya, tare za mu koma kamar yadda na yi wa Baban Saude bayani. Ai babu amfanin zaman tunda an sasanta mu ko? Baban Saude ya ce, ƙwarai kuwa, ai ko baka furta ba hakan dama ni nake da niyya. Na ce ka ɗauke ta ku tafi, shine abin da ya dace. Ya gyaɗa kansa a tsanake, ya sake duban Dada da ke ta faman yi masa godiya, sai ka ce wanda yawa gagarumar kyauta. Ita godiya ta yadda ya saka yi sirrin bai tona ba, har ma mahaifiyarsa bai gaya ba. Ashe godiya da take za ta sake ruɓanyawa, domin kuwa kyautar kujerar umara ya masa ita da Baban Saude. Shi kuma baban su Fadila ya masa alƙawarin bashi zunguririyar mota domin faɗaɗa harkokinsa na sufuri. Ashe kafin na shigo sun jima suna tattauna al'amura na rayuwa, a nan ya fahimci yana buƙatar tallafi domin ci gaba da gudanar da sana'arsa. Dama wajen kyautar ban girma ai ba daga nan ba. Mugun kirki ne da shi tare da yin kyautar bazata wadda Allah yake so. Shi kansa Baban Saude da yake abin ya zo masa a bazata kasa rufe bakinsa ya yi masa godiya sosai tare da addu'o'i masu yawa. Na ji daɗi ƙwarai da alherin da ya musu, hakan ya ƙara goge takaicinsa da ke cikin zuciyata. Kuma ba ni da damar yin jayayya, dole na bi umarni kamar yadda suka buƙata. Bayan isha na haɗa kayana tsaf, Salmanu ya fito da akwatina, ni kuma na tsaya yi wa matan gidan sallama da godiya. Sai yada tana faɗin insha Allahu za ta zo ta yi min kwanaki. Muka rabu cikin kewar juna da kuma mutunta juna. Ashe tare suke da suka yi rajo, yana jikin mota a tsaye, yayin da shi Yallaɓai ɗin da Baban Saude suke tsaye a bakin ƙofar gida suna magana. Baban sa Fadila ya tafi ina tsammani. Na ɗan tsaya a hankali, na ce, Baban Saude shikenan za mu tafi. Na gode sosai, Ubangiji Allah ya ƙara girma. Allah ya saka da alkhairi. Ya ce, amin summa amin Amina. Allah ya sauke ku lafiya. Ki kula kuma ki kiyaye da kyau. A hankali na furta insha Allahu rabbi. Da sauri na gaba jin kuka na neman ƙwace min. Kafin na ƙarasa bakin mota suka yi raji da sauri ya buɗe min. Na shiga na zauna ina goge hawayen da suka fara zuba a kumatuna. Kaina a ƙasa suka yi raji ya buɗe masa ƙofar mota ya shigo a tsanake, yana tattare babbar rigarsa da ke jikinsa. Ya zauna sosai kusa da ni yayin da ƙamshin da yake fita daga jikinsa ya game mota gaba ɗaya. Limshe idanuna nai tare da sauƙi ajiyar zuciya a hankali da jin fargaba da faɗuwa gaba kaɗan kaɗan. Wani irin yanayi na fara ji a tattare da ni na tashin soyayya tare da kewa. Dalili ko shine dama tun fil azal ƙamshin da ya zauna a jikinsa yana ɗaya daga cikin abin da yake saurin tayar min da hankali. Jikina na ɗan janye a hankali na haɗu da jikin motar domin ina ganin kusancin da ke tsakaninmu yana taka muhimmiyar rawa. Suka yi raje ya ɗan jiyo a natse ce, sa za mu wuce hotel ɗin da muka sauka ne? Ya gyaɗa kansa yayin da yake ɗan gyara zamansa a gefe na. Ya ce, ƙwarai kuwa, ai tafiyar mu sai gobe tukunna. Dole nan ɗin za mu kwana. Sai ya juya da sauri ya ci gaba da jan mota cike da bin umarni. Shiru ya ratsa tsakaninmu, babu wanda ya dubi juna. Kiran da ya shigo wayata shi ya datse shirin da ya ratsa. Ya dube ni a hankali, wanda tun shigowarsa mota bai min irinsa ba, amma bai ce min komai ba. Na ɗauki wayar da ke kan cinyata tare da duba mai kiran. Antiya ga ce. Na sauke numfashi, ba kuzari na sa wayar a kunne na. Ban san kuma me take tafa da shi ba. Yanzu har fargaba nake na ga kiranta. Kina ina yanzu? Abin da ya fito daga bakinta kenan, ko amsa sallama ta bata yi ba. A taƙaice na ce ga ni a mota tare da yallaɓai, za mu tafi. Sai ta sauke ajiyar zuciya a hankali ta ce, na so a ce kin zo nan domin akwai taimakon da na sa aka yi miki. Rubutu ne da tofi. Na yi shiru tare da ɗan sata kallonsa, sai na ga hankalinsa yana kan wayarsa. Allah ya sa ma ban buɗe handsfree ba, amma daidai da haka ina fargaba saboda yana da kaifin ji. Ita ma Antiya Gana tana da matsala wallahi. Na ji tana faɗin, kun jima da tafiya ne? Amma dai ba yanzu da daddare nan za ku ɗauki hanya Abuja ba ko? A taƙaice na ce sai gobe, haka na ji yana cewa yanzu za mu nufi masauki ne. Ta ce to shikenan zan kira ki da safe, za mu yi magana insha Allahu rabbi. To kawai na iya ce mata na kashe waya tare da ɗora ta akan cinyata. Antiya Gana rigima kenan. Yanzu da ta tabbatar an sasanta zan koma ta daina hantara ta. Shiru ya ci gaba da wanzuwa a mota. Shi suka yi raji yana can yana abin da yake gabansa.
Ni da shi kuma kowa girman kai ya hana yi wa ɗan uwansa magana. Lokacin da aka kira wayarsa ban kalle shi ba, amma gaba ɗaya hankali na na kan sauraron magana da yake yi a waya. Matarsa ce Hajiya Maryam ta kira shi. Na yi shiru, mamaki da tsoro na shiga ta. Yadda yake kashe murya da tausasa harshe wajen mayar mata da amsa shine abin da ya fi ɗauka hankalina. Jikina ya shika ƙwarai da aniya, domin abin da yake ko saurayi ɗan shekara 25 albarka. Idan ni na zama tuwon cushe, ai ya ji nauyi da kunya suka yi rajo, domin yaronsa ne. A gani na bai kamace ya saki baki yana faɗin wasu manyan kalmomin soyayya da turanci ba. Duk yadda na yi wajen ganin hakan ba komai ba ne a cikin zuciyata, sai na kasa, dan sai nake ganin kamar da gayya da can fuska yake min haka. Da ta kira shi sai ya gaya mata yana da uzuri. A gani na bai kamata ya biye mata ba, tunda dai ta san muna tare da shi. Sai dai idan bai gaya mata cewa biko na ya zo ba. Tunda dai yawancinsu munafukai ne, ba sa taɓa yarda su fito da ainihin abin da yake ƙasan zuciyarsu. Ban san lokacin da na ja tsaki mai tsayi ba, na ɗan gyara zamana tare da cire gefen rigarsa da ya haɗu da mayafin da yake jikina. Haɗe fuska ne sosai, a karo na biyu na sake wurgi da gefen babbar rigar tasa da yake sauka akan cinyata a dalilin gyara zamansa da ya. Sai ya juyo yana kallo na har lokacin da wayar a kunnensa bai katse ba. Ban yarda na haɗa ido da shi ba, amma yanayi na kaɗai shi ya nuna a kusa nake, wataƙila ƙirs nake jira na fashe. Kuma haka ɗin ne, don abin da nake ji a can ƙasan zuciyata ni kaina ya shallake tunanina. Ya kashe wayar tare da ajiye ta akan cinyarsa, kamar da yadda na ajiye tawa. Sai ya ɗauki gefen babbar riga ta sai ya ɗora a cinyata yana ɗan murmushi, amma bai ce komai ba. Zumbura baki ne tare da kau da kaina gefe, na sa hannuna na cire rigar daga jikina. Sai ya sake mayarwa yana sake matsowa jikina. A hankali murya can ƙasa ya furta, "Ƙyanƙyami na kike yi, Amina?" Na yi shiru ban tanka masa ba, kuma ban kalle shi ba. Sai ya ɗauki hannuna da yake ajiye akan cinyata, ya haɗa yatsun waje ɗaya, ya rintse. Can ƙasa da ƙaramin sautin da ni kaɗai zan iya ji ya furta, "Mu ƙulla alƙawari." Hucin numfashin magana sai ya sauka a gefen fuskata. Ya sake matsa yatsun da ƙarfi yana sauke ajiyar zuciya. Ya furta, "Kin ji hajiyata." Cikin wani irin yanayi na dube shi. Duk da idanuwansa rufe suke da gilashi, hakan bai hana na fahimta halin da yake ciki ba. Ban iya ce masa komai ba, na janye idanuna daga kallonsa, zuciyata na ɗan yi min zafi kaɗan, domin sai nake ganin kamar akwai raini a lamarinsa. Ai ya kamata a ce yanzu ba shi da lokacin kowa sai nawa, tunda mun jima ba ma tare. A gani na bai kamata ya tsaya wata mace ta kira shi ko da matarsa ce ya biye mata da zantukan soyayya ba. Ya sake furta, "Mun yi alƙawari ko, Amina?" Da ke na ce, "Amini tun a gaban baban Saude. Wani nake so mu sake yi da ke kawai. Kin ji rabin rayuwata." Na dube shi da sauri jin abin da ya furta, wai rabin rayuwarsa. Lallai ban yarda ba, idan hanni rabin rayuwarsa ce, ai ba zai dinga yin nesa da ni ba, duk tsaurin laifin da na yi masa. Ganin na ƙi biye masa ne saka ya rabu da ni. A haka muka isa ƙasaitaccen hotel ɗin da sai wani da wani, yana ta tsokana ta. Ya ɗauki gefen rigarsa ya saka a jikina, ni kuma bana gajiya da cirewa. Na ce da saka rage ya shigo min da akwatina. Dole akwai abin da zan buƙata kafin na kwanta. Sai na yi brush da kuma kayan bacci na a ciki. Idan ya so gobe idan za mu tafi ɗin, ya kuma kai su mota. Tunda na tabbatar da cewa tafiyar jirgi za mu yi. Sai dai har yanzu ban gama tabbatar da cewa ina zai kai ni ya ajiye ba. Legas ɗin ne ko Abuja. Tunda na yi wanka na fito yake ta bina da kallo, don da kyar ma iya tashi ya yi nasa wanka. Ya fito babu riga a jikinsa sai dogon wando, kayan da ya cire ya zauna kusa da ni a gefen gado lokacin muna magana da Sahura ta WhatsApp. Ina gaya mata sai ta kwantar da hankalinta, auren mu bai mutu ba. Ga na ma yanzu tare da shi a cikin ɗakin hotel. Ganin ya zauna kusa da ni yasa na kashe data tare da ajiye wayar a gefe. Ina kallon sa ya ɗebi nasa wayoyin duka ukun ya kashe su. Ban ce masa komai ba, a hankali dai nake nazarinsa. Yanayinsa kaɗai ya gama fahimtar da ni halin da yake ciki. Ai na ɗauka har yanzu da ɗokin amarci a tattare da shi. To mutumin da yake da amarya irin haka, ni ko zan ɗan jaraba shi na gani, saboda na san babu dalilin da zai hana shi kwanciya da ni a irin wannan yanayin da yake ciki. Abinci muka ci a tare, hankalinsa duk rabi yana kaina, don ma ni ce ƙarfin cin abincin. Daga ƙarshe ma sai ya ajiye cokalin hannunsa yana faɗin shi ɗan gargajiya ne, bai saba da wannan ciye-ciyen ba. A natse na ce, "Ba sai ka sa a kawo maka abin da kake so ba?" Ya yi shiru bai ce komai ba. Can kuma sai ya ce, "Amma na ji daɗin tuwon nan da aka sauke ni da shi a gidan kawunki. Baban Saude mutumin kirki ne, Amina." Na yi murmushi kaɗan amma ban ce komai ba. Shiru ya ɗan ratsa ɗakin kafin a hankali na ji ya kira sunana. Na ɗaga kaina na dube shi. A tsanake ya furta, "Da gaske fa nake da na ce miki mu ƙulla alƙawari."
Yana tauna abincin da ya rage a bakina na ce, ai ban fahimci alƙawarin da kake nufi ba. Zamansa ya gyara, babu alamun wasa a fuskarsa. Ya ce, tsakanina da ke babu cuta babu cutarwa. Duk rintsi duk wahala kada ki zauna da ni da wata zuciya. Ki amince da cewa ni mai ƙaunaki ne, ba kuma zan cutar da ke ba. Wallahi tallahi Amina, da wata ce ta aikata min abin da kika yi min, da ba na tsammanin zan sake haɗa shimfiɗa da ita. Domin ke idan ba kya ganin abin da kika yi a matsayin ta'addanci da yankan ƙauna, ni ina gani. Domin kuwa abin ya jima yana yi min ciwo a zuciyata. Ya yi shiru yana kallo na, jin ban ce komai ba sai ya nisa ya ci gaba da cewa, babu ruwana da terere da surutun mutane. Ina ƙara gaya miki da wata ce ba ke ba, sai duniya ta ji mu da ita. Duk yadda na kai ga ɓoye sirrina da rashin sanya maɗiɗi a kan lamarina, wannan ba zai hana ni yin hukunci ba bayan irin wanda na yi miki. To sai Allah ya rage wa aya zaƙinta, ke ce Amina, wadda zuciyata take yi wa mahaukacin so. Ina son ki, wannan kowa ma zai shaida. Kuma ina da burin gama rayuwata tare da ke. Ina da burin tara zuriya da ke, ko da za su kasance miskinai marasa mamora, masu ɗauke da larura da kike kyama. Ni ina son su. Ya sake yin shiru na wani lokaci, kafin ya ci gaba da cewa, kamar yadda kawunki yake faɗa, na sani a zaman aure dole akwai kuskure, dole kuma a samu saɓani. Amma ina so ki sani, son ki da ƙaunarki ne ya saka mani wani irin ciwo mai wahalar magani a zuciyata. Wannan zafin kishin da zargi da nake nuna a kanki ba yin kaina ba ne Amina, zuciyata ce. Na sha gaya miki ni mutum ne mai kishi da ƙyanƙyami. A duk lokacin da na tuna cewa ba ni ne mijinki na farko ba, da na fara saninki a matsayin ƴa mace, zuciyata tana yi min wani irin ciwo. Wannan shine dalilin da yasa nake kasa sarrafa kaina. Amma in bacin haka, ai na san wace ce ke. Tun kafin aure ya ratsa tsakaninmu, haɗuwar mu ta farko, na bijiro miki da wani lamari, wanda hakan ba ɗabi'ata ba ce. Na yi da manufar samun dace ne da macen aure mai tsoron Allah da gudun abin duniya. Kin fi kowa sanin ibtila'in rayuwar da na fuskanta dangane da matayen da na aura, wanda da yawa mutane suka fara ɗora ayar tambaya a kaina. Aurenki shi ya korar da wannan ruɗanin. Kika yi haƙuri kika karɓe ni a haka da wasu wasan zaki mutu ko kuma zaki rayu. Wannan sai ba sauran mata damar kamun hari da sunan soyayya, tunda ai kin rayu tsawon shekara biki mutu ba. Amina, in bacin Hawwa'u ‘yar uwata ce, kuma ina gudun ɓacin zumunci, da babu dalilin da zai sa na aure ta. Tunda a can baya ai gudu na tai, saboda kada ta rasa rayuwarta kamar yadda ‘yar uwarta Samira ta rasa ta rayuwa. Aure na da Hajiya Maryam ko wannan cika wasiyar abokina ne. Domin abin da ya rubuta a cikin wasiyarsa kamar rasuwarsa da hannunsa, har da neman alfarmar na auri matarsa, don ci gaba da kula da ita da yaransa. Alhaji Ahmadu ya wuce komai a wurina, domin duk yadda zan faɗa miki kirkinsa sai na rage. Mutum ne na ƙwarai, mai ƙaunata da son ci gabana. Ko ni ne na riga shi tafiya, ba abin mamaki ba ne in bashi wasiyar cewa ya auri iyalina, saboda rufin asirinmu baki ɗaya. Mu zauna lafiya don Allah. Ki yi haƙuri da ni, zan yi haƙuri da ki. A yanzu ke ce uwar gidana, da ni da sauran iyalina muna hannunki. Muddin kika buɗe wata ƙofa ta samun saɓani a gare mu, to kin kashe kanki. Sai magana ta da ke ta ƙarshe. Kada ki sake kai ni ƙara wurin kowa, domin kuwa ni ba yaro ba ne. Ke baki ji kunya kai mutum kamata ƙara ba Amina. Ke ce ba kika yi min laifi, kuma na yi shiru ban gaya wa kowa ba. Amma saboda ƙin gaskiya sai ki tafi ki kai ni ƙara. Na ji ciwon hakan sosai, kuma kin ci sa'a ina son ki. Da ba zan je ba wallahi. Zan ta barin ki da igiyoyin aure na a kanki. Duk ranar da kika gaji kya dawo ɗakin ki. Cikin kuka na ce, ai baka so hakan ba. Me yasa ka ƙi haƙura? Ai na gaya maka gaskiya ban ɓoye maka dalili na ba. Kuma da na fahimci na yi kuskure ba a yi wa Allah wayo na yi nadama. Na roƙi gafararsa. Kai ma na roƙi ka yafe min. Sai ka ƙullace ni, ka dinga gaba da ni. Ka rufe duk wata hanya da ka san zan haɗu da kai. Ta ya ba zan nema a kaina mafita ba? Ai Allah ma muna masa laifi ya yafe mana. A lokacin ya kamata ka karɓi tubana mu sasanta junanmu ta inda babu wanda ya ji kuma ya gani. Hakan bai maka ba, sai kawai katin ɗaurin aurenka na gani. Ni ma shine dalilin da ya sa kenan na nemi iyayena domin su kira ka su ji menene matsayin aurena. To me yasa baki sanarwa mahaifinki ba? Har sai kin yi tafiyayya kin je kin gaya wani mutum. A gani na ai mahaifinki ya kamata ki sanarwa halin da kike ciki Amina. Ba wai ki ɗauko magana ki kawo ta har nan garin Maiduguri ba. Shi ma ai baban Saudan ba bare ba ne. Kamar yadda ya maka bayani uba yake a wurina. Babanmu kuma yana da kawaici sosai. Bai zama lalle ya iya ce maka komai ba. Murmushi yayi kaɗan kafin ya ce, shi wannan ɗin da kika kawo masa ƙara ta shi bai da kawaici kenan? Na dube shi da wani yanayi domin magana tasa tana nema ta ɗauki wata hanya.
Sai kuma da sauri ya gyara magana tasa da cewa yana da kirki baban Saude. Amma ɗan tattaunawar mu na fahimci yana da wasu ‘'yan matsaloli. Amma fa ba masu muni ba ne ainin. Na dai gaya miki kada ki sake kai ƙarata. Ko ma wajen wane ne. To kai ma sai ka kiyaye abin da zai ɓata mani rai. Ai ka ɗauki alƙawari, ni ma na ɗauka. Kuma da kake cewa wasiyar auren Hajiya Maryam aka bar maka, ai ka jima kana yi min magana ta tare da sha'awar abin da take yi wa mijinta. Sai ya zuba min ido da yanayi na mamaki a fuskarsa. Ya ce kada shashanci ya sa ki sauka daga abin da muke tattauna, Amina. In ban da rashin hankali, daga kawai na tausaya musu ita da mijinta a lokacin da yake halin ciwo, sai ki canza min magana? Wato idan na fahimci ki, kina so ki ce min wai tun abokina yana raye nake sha'awar aurenta ko? Ko ba haka ba ne? Ɗauke kaina na yi tare da ɗan zumburo baki. Na ce na ga ita ma bazawara ce. Me yasa baka shiga wata damuwa ba? Tana fita ta kaba fa kai gaggawan aurenta. Ai ko ni ban faɗi haka ba, duniya za ta sa ayar tambaya a kanka.
Magana domin Allah fa, a'a. Ato, in gaskiya ne me yasa ita duk baya mata wannan abin? Ai in an bi ta ɓarawo sai a bi ta mabi sawu. Gaskiya wannan Alhaji Tajan yana da son kansa da yawa. Amma a yadda Amina ta ɗauko salanta wataƙila ta saita shi. To ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum.